والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على من بشهودي وحضرة ذات العلية الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداد فريد دهري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم السدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف نسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Muna godiya Ubangiji da ya kawo mu wannan lokaci, kuma a hakikanin gaskiya akwai waɗanda Allah ya ba su dama suna aikin alahiri. Wannan zamanin da ya dace kenan, kuma zamanin ana cikin buƙatuwa. Naji Alhaji Ibrahim dan Shehu Dahiru ya yi magana kwanaki lokacin buɗe masallaci, ya ce da zai ba wa gwamnatin Bauchi shawara da sauran gwamnoni da su buɗa wajen ciyarwa, da wannan ciyarwan duk wani abin da suke nema Allah zai. Wallahi tallahi wannan ciyarwan ya fi aikin haji, ya fi umaranka, ya fi aikin haji, ya fi duk wayannan, domin aikin haji na wajibi farilla ɗaya ne, duk sauran abu sunan shi sunna. Da za a tsaya a yi amfani da wannan daman, wallahi tallahi abinda za ka samu na tafiyanka umra ka ciyar da 100,000, wallahi za ka samu ladan aikin umuranka fiye da so 10 a yanzu halin da ake ciki. Saboda 100,000 ai ba zai gina masallaci ba, amma zai gina masallata. La idami fanni ja'i'un afdalu min bina'i alfi jami'in. Ka ƙosar da mai jin yunwa ya fi ka gina masallacin juma'a 1000. Ƙosar da mai jin yunwa ɗaya ya fi ka ciyar da ka gina masallacin juma'a 1000. Idan mutum ya ɗauke shi a mizanin alhairin da ake yi, na ga wani bawan Allah ya fitar da zakka, dama zakkan nan in fa ana fitarwa a daina ba wa ƙungiya, ni ra'ayina ne a daina, na san zan sha zagi, amma wannan ba komai, wani ne kan wani. A bayar, a fito da shi A nemi mabukata a babbasu, a babbasu. Mai 10,000 10,000 Allah ya bashi a raba a yi. Amma in ka tara ka ba wa mai ƙarfi ƙarfi, ka tara masa, shi yana neman 'ya'yansa ne ya mutu su ci gado kawai. Haka ake kuma. Ba za a ba mutum amanan ba da zakka ya bayar ba, aksari aksari, ba wai duka ba, amma kashi 10 9 ko 8 ba sa bayarwa. Wanda yake kusa da shi kawai, in ka san na sani an kawo maka, shine za a bayar. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake tsare alheri. A ɗauki abin a bayar. Mu ci gaban Saudiya da sauransu, su sun ci gaba, za a iya cire maka kuma a bayar abun da ya dace. Mu in aka mai angon ɗan angonku idan ya cire ma zakka ya bayar wa ƙungiya, za ka san an yi? To shi kuma mutanen anguwan bai ba su zakkan ba, bai bari kuma an ba su ba, kuma ba zai kawo ya ba su ba. Saboda haka an haɗa masa gaba tsakanin shi da su, saboda suna ganin marowaci ne. Kaga in gaskiya ne a bayar, ko da 5,000 ne, arzikin mutum ne. Shi arziki ba tsaban nema ba ne, albarka ne, ganin dama ne a sa maka albarka sai abin ya yiwu. Saboda haka masu yin alheri irin wannan muna taya su a murna ƙwarai. Kuma idan mutum ya yi zakka, a ce zakka ne, yana da kyau, ya fitar ya bayar. In ka tara ka bayar a wani guri, tashin hankali, ka bayar an riƙe, wanda suka fi ƙarfin abin da su ci su za su ci, wanda ga halin da ake ci. Kaga gara ma ka sa a kwando kana fitowa kana raba 20,000, 10,000 10,000, ka yi layi, ka ɗauko mutane 100 ka ba su 10,000 10,000 misali, an amfana da yawa. Gidan da Allah zai amfanar da abun ba sani ba, kuma haƙƙin Allah ne ba haƙƙin ka ba ne. Saboda haka masu ciyarwa a wannan lokacin, bayan sun ciyar yadda za su iya, su cire zakka su ba wa mutane. Kowa maybe ni zai iya yiwa misali ka bani zakka, watakila na da kuɗin, tunda ba tambaya ake ba. Saboda haka za ka iya ba wa kowa wanda Allah ya kai hannunsa, Allah ya kai shi, kuma za a rage zafi na bala'i, za a rage. Kuma shi ne hikiman addini, shi ne hikiman addini, a raba ka faɗa da makwabtanka. Ka fito ka ba su zakka, kaga an bala'i ya same ka, ai duk bala'in ya shafe ku. Amma kullum ka ba wa mutum zakka, ka hana mutum zakka, ka iba ka kai ƙungiya ka ba su zakkan, kowa yana muzurai, yana ganin kai ba mutumin kirki ba ne, kuma babu dalili, babu dalili. Saboda haka a yi ƙoƙari a yawaita alheri, a yawaita alheri, a yawaita alheri. Masu dama su yi, wanda ba su da dama shikenan, Allah kuma ya yawaita. Dan wannan ciyar da bayan Allah zai dinga dakusar da fitina, zai rage bala'i, zai rage raɗaɗi. To kuma ka ɗauke wa mutum damuwa, Allah zai riskar da damuwar gurin da ba za ka iya kaiwa da kanka ba, Allah zai kai ka. Allah ya mana haka, Allah ce mai mu, Allah ya ƙarfafi kuma masu yi, ko da za a ce suna yi ne don riya a yin. Shehu yana cewa a yi riyan, idan ka yi riyan ka bayar aka ce ka yi don riya ne, shi wanda ya maka addu'an alheri akwai riya a ciki?
Kayi baka samu lada ba, shi kuma ya ce Allah ya maka gafara, Allah jikan iyayenka, Allah ya maka. Shi nasa akwai riya a ciki. Saboda haka an amfana dai. Allah ya amfana da mu. Allah rufa mana asiri. Na'am. Jiya muna cikin karatu muka tsaya. Wa qala Abu Muhammad al-Makki fi qissati Ayuba. Kissan Sayyidina Ayuba alayhi salatu wassalam da ya ce anni massani shaytanu bi nasbin wa azabin. Ga gani massani shaytanu, massani shaytanu a wajen wa ya nasabtar da aikinsa? Wajen shaidan. Haka nassin ne ya zo, amma da ya bi amrillahi. An gani? Masane shaidanu bi nasbin wa azabin. To abin da ake so ka gane, ba za ka yi tawili ka ce annan shaidana huwa alladhi amara lahu ba, ba za ka ce shaidan ne ya sa man rashin lafiya ba. A'a, waye ya hori shaidan ya sa masa rashin lafiya? Allah. Kenan a nan ko dan yarda za ku gane wani karatun da na yi muku kwanakin baya kuka kasa ganewa. Kun san cewa shaidan ma ma'aikaci ne na Allah? Ha? To ba ma'aikaci ba ne, wa ya turo shi? Kuma ya yi aikin? Kuna ganin shaidan yana da aikin kansa ne? Ai sa shi ake yi. Iza amarna, iza aradna an nuhlika alqaryata fa fasaqu. Iza aradna, idan muna nufin an nuhlika alqaryata, mu halakar da mutanen alƙarya, amarna mutarfiha fa fasaqu, sai mu sa manyan ciki sai su yi aiki mara kyau, sai a gani waye ke sa su. In shaidan ne waye, in shaidan ne waye ke sa shaidan din yayi aiki? Saboda haka na yi wannan karatun, wani ya hankalinsa ya bala'in tashi, bai gane ba. Saboda haka sai a ƙa'idan abu, bu'istu bi hidayatin, Allah ya turo annabi Muhammadu da shiryarwa, amma abin da yake cewa walaysa li min al-hidayati shay'un, ba wani shiriya da yake hannuna, a wajen Rabbul Izzati ne. Shedan in ya hau kan kujera me zai ce? Bu'istu liga biga, bu'istu liga wayatin, an turo ni ne dan batar, amma walaysa li min al-gawayati shay'un, batarwan ba na hannuna ba ne, duka ba ma'aikata ba ne, ba ma'aikata ba ne, ma'aikata ne. An gane? To shi ma karatu ne wanda na yi magana baya, na yi maganganu aka yi, amma da yawa ba a ganewa. Amma in abu ya zo kan karatu dole ne a yi bayani, saboda in aka yi bayani, in na zo wani lokaci na bayani, ina ta ƙoƙarin kar in shiga wani guri, wani gurin dole sai ka shiga, saboda akwai wanda yake in kamar magana sau ɗaya ya gane, akwai wanda sai ka yi sau biyu, akwai wanda sai ka yi sau uku kafin ya gane. Kuma wajen karatu, wajen tafsiri, ko wajen kaman waje ne, kaman class ne, wani bugu ɗaya zai gane. Shi kuma class dole ka mai da ajinka ba mustawa ɗaya ba ne, baya yiwuwa ɗaya. Dole ka kasa ajinka gida uku, da wanda daga kayi magana zai gane, akwai wanda sai ka maimaita ya gane, akwai sai ka yi kaman kana yi.
Tukuna ya gane. To haka ƙa'idan masu ilimin suka sanar ko suka nuna. Saboda haka a gane babu wani wanda yake cutarwa sai da umarnin Allah. To ashe Allah ne mai cutarwa. Babu wanda yake gyarawa sai da umarnin Allah. Ashe dai Allah ne ya sa duka. Ba wanda yake waje, dai a ciki kowa yake. Abinda ya ragu wanda ake son ka gane wani karatu ne shi kuma daban. Ka gane wannan, eh ka gane, sai mu ce to mu shiga wani babi. Yawa, domin a fassaran ilimi idan ka zo ana neman ka san luga, ka san luga, me ake nufi da lugar abin? Sannan sai a ce to ana buƙatan ka san me li'irabin abin yadda zai baka. Kama ce na'ibu fa'ilun fa'ilun, na'ibu fa'ilun fa'ilun. Kamar misali daraba Muhammadu wa daraba Muhammad, waye daka Zaidan. Irin wayannan a lugha dole sai ka san ga fi'ili, ga fa'ili, ga maf'uli. Maf'ulun bihi ne, maf'ulun ma'ahu ne, maf'ulun li ajalihi ne. Dole in karatunka ba ka samu wayannan a dunkule ba, to za a yi ta yi. Amma an sani a ƙa'ida hatta al'arabu an fusa ya haɗauna, larabawan suna kuskure. Za ka dinga ajiye abu, ka san abu, amma baki yana sa a kauce, sai ka ji an ce an yi tuntuɓe a kaza, an yi tuntuɓe a kaza, saboda in ya ce kaza to ai kaza kenan, in ya ce kaza ai kaza kenan. Wannan duk waɗansu babi ne na ilimi. Saboda haka wala yakunu zalika illa bi fi'lillahi wa amrihi, ba wani abin da yake yiwuwa sai da aikin Allah, kuma sai in Allah ne ya ce abin ya kasance. Babu wani abin da yake yiwuwa in ba Allah ba ne. Liyabtalahum, dan Allah ya jarabci mutane a duba gani. Kaga tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal me sai ce me liyabluwakum liyakhabirakum, dan Allah ya jarabce ku ne. Ka rayu, ka zo duniya, ka zama duniya, ka zo duniya, ka zama sarki, sarki, ka zama shugaban ƙasa misali, ka komi sai aka baka aran riga na Allah, aran riga na Allah, sai zamo kana da mulki. Yau in ka ce wane ya mutu zai mutu, yau in ka ce a barwa ne a gidan mutuwa an kulle shi zai mutu ne, ka ce ka raya shi zai rayu. Duk wannan sifa ce ta Allah, amma sai Allah ya maka dabaibai, sai nuna maka wani illa wanda ba za ka iya ba. Kuma kana nufin abin da baka da hannu a kai shine bacci, ka ce ba za ka yi ba. Me yasa Allah ya nuna ma haka? Kana jin fitsari ka ce ba za ka yi ba, za ka yi? Za ka ka isa? Kana jin bayan gida ka ce ba za ka yi ba. Kana jin yunwa ka ce ba za ka ci ba, zai yi? Saboda Ubangiji ya nuna maka ba kai ba ne, mu ne. Ijazi. Amma komi za a baka wani abun ɗarf, sai a saka maka, sai a ƙyale ka, sai kuma a nuna maka Kana da ikon yi kuma zuwa ce muka baka da iko, saboda aro ne. Shi yasa Allah yake cewa wa man nazani fi maqami ko man nazani fi mulki qasamtuhu wala ubali. Kuma ba a cewa wannan musulmi ne, wannan pagan ne, wannan kirista ne, babu wannan a wannan rigar, babu. In an sama rigar kawai kai ne, kuma kai ne wakilin Allah a gurin. Musulmai suna ƙasanka, har dabbobi suna ƙasanka. Irin wannan, ashe in mutum ya duba zai gane ko da menene babu wani abu wanda ba ya raju ila Allah subhanahu wataala ba ne, zai koma wajen Allah. Wa qad qila innal ladzi asabahu shaytanun, innal ladzi asabahu bihi, abinda ya same shi da shi shine shaytan, ma wasawasa bihi ila ahlihi, shine abinda shaytan yayi waswasi zuwa ga ahlinsa. Fa in qulta, in ka ce fa ma ma'ana qauli ta'ala an yushau, faɗin annabi yushau. Annabi yushau shine yaron Annabi Musa. Kaga annabawa uku ne aka yi a lokaci ɗaya wanda suka fito a gari ɗaya: Annabi Haruna, Annabi Musa, Annabi Haruna, annabi Yushau. Annabi Haruna dan uwan Annabi Musa ne, uwa ɗaya uba ɗaya ne. Yushau almajirin Annabi Musa ne. To faɗin da wa ma an saniyahu illa shaitanu, kaga atina ga da'ana laƙallaƙi na min safari na haza nasba. Sai ce ai gurin da muka bar wai ni me yake cewa nasitul huta wa ma an sani ko wa ma an sani illa shaytana an askura. Ka gani? Wa ma an sanihu illa shaytan, ba wanda ya mantar da ni sai shaytan. Shaytan ba wakilin Allah ba ne? An gina aljanna, an gina wuta, an ce aljanna za a cika, za a ba, ana son manzala yi aiki na shiryarwa a shiga da mutane aljanna, wanda ya bi annabi ya shirya. Sai aka sa kuma shaidan aiki, shi kuma aikinsa ya batar ne dan a cika wutan. Waye ba ma'aikacin Allah ba a cikinsu? Ma'aikata ne, ma'aikata ne. Sai dai gane abin kuma yana da wahala har yanzu, amma kuma dole da aji. Yawa, in an ji sai mutum ya je ya tauridi ya ga zai iya gane abin da ake nufi. Amma mu abin da ake nufi a hakan alhamdulillah mun gane, mun gane kowane kujera, mun gane kowane abin da ake nufi gwargwadon abin da muka sani. Wa qawlu an yusufa, da maganan annabi yusufa, fa an sahu shaytanu zikir rabbi. Ka gani, shi ma an sahu shaytan zikir rabbi. Wa annabi yusufa ga annabi yushau, wa ma ansanihu illa shaytan. Shi kuma annabi Yusufu fa an sahu shaytanu zikir rabbi, an sahu shaytan lokacin da aka ce ka yi magana a fito da ni dan a fito da Annabi Yusuf, sai ya ce an sani an sahu shaitan zikir rabi dan ya kasa faɗawa uban gidan Zulaiha dan a fitar da shi. Dala ya ba da aikin wajen shaidan kenan ko ubangijin shaidan? An gane?
Maganan ai ba shedan aka nasabtar da shi ba, ubangijin shedan da ya sa shi aikin shi ake magana. Wa qaulun nabiyina alayhi salam, da faɗin manzala hina nama ani salati, lokacin da manzala yayi bacci a wani wadi, sai ce inna haza wadin bihi shaytanun. Wannan wuri wadi ne, akwai shaidan a wurin. Shaidan ne bacci ya ja mazala har sai da rana ta huɗu ba ya sallah asuba ba. An gane? Ashe ma'aikacin yana da ƙarfi. Ko? Wa qawlu Musa alayhi salam, da faɗin Annabi Musa fi wa kazatihi, lokacin da wa kazahu da ya mangare shi, faƙatalahu, sai kashe shi. Sai ce me? Haza min amali shaitani, haza min amali shaitani. Shaidan ne ya yi aikin don ya haɗa fada tsakanin Annabi Musa da mutane. Kuma me ya faru? Ai dalilin fitansa kenan ya koma Madayana, ko ba shi ba ne? Ana gane karatu? Falam ka duba kai dan uwana, anna hazal kalam qad yuridu fi jam'i haza ala mawrid al-mustamir al-kalam al-arabi. Wannan yana zuwa ne cikin dukkan wannan akan macizgan tafiyan maganar Larabawa, fi wasfihim kullu qabihin, cikin siffata duk wani abu mummuna, min shahasin, na daga mutum, aw fi'ilin, ko aiki, bi shaidani, sai ce hadha amalu shaitan. Haka ne ko? Abinda zai ci kenan. Me ya faru ne? Wallahi shaitan ne. Haka akwai wanda yake musu ba haka abin yake ba? Wallahi shaitan ne. Haka kawai in abu ya faru da yawa ma, ga irin wanda ake kama su a kidnappers, in aka masu aka ce me faru, ya ce wallahi shaidan ne. Duk sun jona wa mutum abun saboda amalul qabihi aw fi'lul qabihi yusnadu ila amalul shaitan. Wannan ka'idar larabci ne wannan maganar. Allah ya kiyaye. Kama kala ta'ala, kamar yadda Ubangiji ya ce, ɗal'uha ka annahu ru'usu shaɗin. Ka gani? Ɗal'uha ka annahu ru'usu shaɗin a cikin suratul Safat. Duk magana ne wanda yake nunawa abu ƙabihi ana intisabinsa zuwa ga aikin shaiɗan. Mummuna ko aiwatarwa duk ana yin haka. Wa qala alayhi salam, manzo Allah ya ce falyuqatiluhu fa inna ma huwa ash-shaytan. Me aka nasabta da shi? An nasabta da shi li fi'lihi al-qabiha. Abin yadda yake faruwa magana ce ta hadisi. Idan mutum ya zo zai sallah, sai ka je aikin umra kamar irin yanzu a yi nasara, wani ya zo yana sallah sai ya rungume ka da kokowa, za ka wuce gabansa, sai ya riƙe ka da kokowa gagagagaga, ba za ka wuce ba. Wannan akwai irin wannan har kuma ba na tsammanin ba kama sha sai ka wuce gaban mutum, za ka wuce shi yana sallah sai kama ka da kokuwa, sai ka rasa ba da shi kake ba. To wannan shine ma'anan hadisin kenan.
Falyuqatiluhu fa innahu huwa shaytan. Idan mutum ya zo zai wuce a sallah, to ka tsare shi, ka yi fada da shi, ka hana shi, domin shaidan shine muqatalan, ba kisa ba, ba kisa ka kashe shi ba. A muqatalan da ake nufi a nan, kana shi, ka tunkuɗe shi kar ya wuce. Waidan fa inna qawlu Yushau, faɗin annabi Yushau, wa ma ansanihu illa shaytan, la yalzamuna aljawab anhu, bai lizince mu mu tsaya mu yi jawabi ba. Izlan yasbut lahu fi dhalika lokacin nubuwatan, ai a lokacin ba a bashi annabta ba. Magana na ɗaya kenan. Ka san annabta balaga ne da kuma yadda Allah yake nufi. Kaga akwai wanda aka ba su annabta a yaranta, ya haya huzul kitaba bi quwwatin ko wa atainahu hukma sabiya. To hukuncin shine kaga ya Zakariya, ba Zakari ba, shi annabi Isa alayhi salatu wassalam, inni Abdullahi, sai ce ata ne da kitabu wajalani, ka gani, wajalani nabiyyan wajalani mubarakan aina ma kuntu. Kaga a ranar da aka haife shi akwai bambanci. Annabi Yahaya akwai bambanci. Wa ataina hukuma sabiyan, an ce yana da shekara 3 aka bashi. Shi kuwa annabi Isa a ranar da aka haife shi ma aka bashi. Amma sauran annabawa sai mutum ya yi shekara 40 tukuna, walamma balaga ashuddahu wakila 40 sana, shine shekara 40. Kenan kowa akwai yadda Allah yake masa lamarinsa, haka ne? To izla yasbutu lahu fi dhalika lawati nubuwatu ma Musa, kama haka Allah ta'ala wa iz qala Musa li fatahu, ka gani, wa iz qala Musa li fatahu, li fatahu, fatahu yaransa, ba kira shi da nabiyu ba, yaro dan aiki. An gane abin da ake nufi? To alhamdulillah. Wal marwiyu inna annahu innama nubi'a ba'da mauti Musa, ai an ba shi annabta ne bayan wafatin Annabi Musa. Wakila aka ce a kubaila mauti, kusan Annabi Musa zai koma ga Allah aka ba shi annabta. Wa qawlu Musa kana qabla nubuwati bi dalil Qur'an, an ba shi annabta ne ba bayan wafatin Annabi Musa ba, a'a qabla nubuwatihi, qabla wafati annabi na Musa. Wa qissat Yusuf aidan, da kisan Annabi Yusuf, kama zukira annaha kanat qabla nubuwatihi, ita ma ta kasance ne qabla nubuwati, fa ansahu shaytana zikrar rabbih, shi ma qabla nubuwatihi ne. Wa qad qala al-mufassiruna fi qawli ta'ala fa ansahu shaytanu, na magana Annabi Yusuf, kaulaini magana ne guda biyu. Ɗaya daga ciki annal ladzi ansahu shaytan, wanda ya mantar da shi shine shaytan, zikir rabbi ahada sahibai sijinin, ɗaya daga cikin ma'abuta sijinin, wa rabbuhu almaliku, da shine rabbuhu din shine zikir rabbihi din almaliku, ay ansahu an yaskura lil maliki sha'an Yusufa, an mantar da shi kar a faɗa masa labarin annabi Yusufa, shine ahadu qaulaini. Waidan fa inna misla haza, Yin haka aikin min fili shaitan, yana daga cikin aikin shaitan. Laysa fihi taslidun, babu wani salladawa akan Annabi Yusuf alayhi salam, babu wani salladawa akan Yushau bi waswasi da waswasi wa nazgin, ko wani abu wanda yake zama a cikin hadari. Waina ma huwa yana zuwa ne bi shagali hawatirihima, bi shuguli da shugulin nan na hawatirihima bi umurin ukhra, da wani abu daban. Wa tazkirihima min umurihima ma yunsihima ma nasiyahu, tunatar da tunatarwan daga wannan lamarrukan shine abin da ya mance ko aka mantar da su. Wa ma qawlu alayhi salam, amma faɗin manzo Allah, inna haza wadin fihi shaytan bihi shaytan, wannan wadi wanda manzo Allah ya bacci har gari ya waye, ba yi sallan asuba ba, rana ta hudo, hudowar rana ne manzo Allah ya ji. Kuma wannan kun ji hadisin yadda yake, to abin yadda yake faruwa, manzo Allah yana nuna wa mutane ne dan su san idan ranan ta hudo ya za'i, sai a yi abin da shi. Kamar yadda na faɗa muku na ma'izatu, an ce ba ta yi zinan ba, amma hukuncin zinan akwai shi a rubuce. Za a yi zinan, za a yi zinan, in kuma aka yi zinan misali in ba ma'aurata ba ne ga hukuncin da za a yi, in mai aure ce za a kashe, to wani irin kisa ya za a kashe ta? Shine dalilin da ta zo ta ce ta yi zina. Wasu malaman abin da suka ce kenan, ta ba da kanta ne don a yi practical da ita. Kuma akwai wani wanda ya saba wa Allah, da ya saba wa Allah ya rasa yadda zai yi tuba, ya rasa yadda zai yi tuba, ya zo ƙofar gidan mazala aka tsaye da shi, ya yi yunƙuri, sai dai da ya sa da ya ga Sayyidina Umaru sai ya ƙoƙari ya bi bayan Sayyidina Umaru, wuf ya shiga, sai ce yana son ya gaya wa manzan Allah aibin da ya yi ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce, kai menene laifinka? Sai ce, ya Rasulullahi, zan shiga aljanna kuwa? Sai ce, me yasa ka faɗi haka? Sai ce, ni mutum ne wanda in aka binne mutum, aka binne mutane a kabari, sai in je in ciro gawar, in cire su daga cikin gawar, in cire gawar, in cire rigan da ke jikinsa, in ɗinka in dinga siyarwa a kasuwa. Sai wata rana sai na ga wata mata ansariya, mutumiyar Madina ce, ta rasu. Da na zo na fake ta, sai na yi ƙoƙari in cire gawa, in cire ta. Na ja ta ja, na ja ta ja, na ja ta ja, sai na ce, kaga mucece zai rinjaye ni? Sai ya sa ƙafa ya tokare, sai da ya binciko saboda jarumta. Da ya bincike sai ga kuma ta yi mara, sai kwanta da ita. Shi ne zo ya ce, manzala, Yaya za a yi? Manzo Allah ya ce tashi daga nan, tashi daga nan. Eh, hankali ya tashi, sai ya zo ya fita yana kuka, ya ce ya halaka, ya taɓi, ya shiga kaza kaza. Sai fita da wadi, ya zo ya tsaya, ya ce Ubangiji, tunda na je wajen annabinka ya kore ni, to Allah ka turo wuta ta ci ni tun daga duniya, saboda babu da zan je. Sai Jibrilu ya zo wajen manzo Allah, sai ce assalamu alaika ya Rasulallah, inna rabbaka yuqri'uka salama. Ubangiji ya ce gaida kai, ya ce wannan bawa ba laifi yayi ba, ce ba kaza yi ba, ga ba kaza yi ba, ce ya ce to in aka kore shi daga wajenka wajen wa zai ji? Wa ma arsalnaka illa.
Sallam.
Sai manzo Allah ya sa a dawo da shi. An dawo da shi sallar magariba, yana sallah, manzo Allah ya shiga sallah, sai aka zo da shi, an yi alola da shi, yana sallah, sai manzo Allah ya karanta alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna summa kal da yayi wani numfashi sai faɗi ya mutu. Bayan ayyadar da sallah, sai manzo Allah ya masa sallah, sai ana gunaguni akan aikin da yayi. Sai manzo Allah ya ce masu wallahi wannan bawan tsoron Allah da ya ji, da za a raba wa mutane 70 tubansa, mutanen Madina lawasa'atu, dukkansu za su shiga aljanna saboda tubansa. Saboda ba a shiga tsakanin mutum da Allah, balle kuma ka kama annabi, balle ka kama annabi. Kaga ai kama annabi ne ya ga haka ba kuma muna faɗa a yi ba ne, ana yin fiye da hakan a yanzu ɗin, ana yin fiye da haka a yanzu, ana yin fiye da haka. Kuma an bar kun ba a bar mu don komi ba sai saboda istighfari, saboda kuma soyayya da ke tsakaninmu da maza Allah. Wallahi shine wa ma kan lahu yu'adhibahum wa anta fi wa ma kan lahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Astaghfirullah, astaghfirullah ya rasulullah. Wannan shine makaman da muke amfani da shi, wannan in kowa ya riƙe zai zauna lafiya. Har wanda aka kama su a gidan yaƙin nan, wannan sace-sacen, inda za su yi wannan istighfarin su lizince shi, wallahi tallahi za su fita, wallahi za su fita. In kuma za a yi dan su, wallahi za a bar su, saboda mai sawan shi zai hana, shi ne mazala. Ai an taba shi ne, taba shi ne fushin yake yawa a jikinmu. To in aka koma masa za a samu sauƙi, saboda shi ɗin Allah yake, dan shi Allah yake, dan shi Allah yake bayarwa, dan shi Allah yake hanawa. Allah ka taimake mu, Allah ya fahimtar da mu haka. Shi yasa falaysa fi zikr tasalludihi alayhi wala waswasati lahu, bal in kana bi muqtada zahirihi, in a hukunci ne na zahiri, faqad bayyana amra zalika, lamarin ya bayyana ga shedan bi qauli inna shaytana ata bilalan, shedan ai ya zo wajen Bilal, Falam yazal yuhaddi'ahu kama yahdi sabi hatta nama. Bai gushe ba yana rarrashin shedan, yana kaman yana sa yaro yanda zai yi bacci ana rarrashin sa, haka shedan yayi, yana tattaba Bilal har yayi bacci. Shine dalilin da lokacin ya ƙwace, dalilin da lokacin ya ƙwace kenan. Fa alam, ka sani, anna tasallutu shaydani fi dhalika alwadi, wannan taslidin shaidan ne a wannan wadin allazi garasa fihi, wanda manzala yayi bacci, garasa fihi. Inma kana ala Bilalin mukkal bi qila'atil fajr, saboda shi waye mai sautin, waye mai kiran sallan? Shine ra'asu. Saboda haka shedan sai lallame shi yayi bacci. Kaga tunda ya yi bacci ya tafi, to ai ba maganin kiran sallah, wanda kiran sallan shine zai tayar da to. Amma an yi haka ne don a sunnanta, a nuna ga yadda abin zai. Haza in ja'alna qawluhu, in mun sanya yana haza wadi bi shaytanun, wannan wadi ne akwai shaydan, shaydan din yana tanbihan ala sababin naumi, dan ana maka kwatanci ka san me dalilin baccin an salati har ba a iya farkawa ba. Wa ma in ja'alnahu tanbihan ala sababin rahili, idan kuma an sanya shi wajen faɗakarwa ne akan sabab na rahil, a tashi a bar wannan wadin, wa illatun, da illa litarki salati bihi, dan rashin yin sallah a ciki, wa huwa dalilun musaqul hadisi Zaid bin Aslama, shine dalilin korowan hadisin Zaid bin Aslama a kansa. Bala itiradun fi haza, babu itiradi a kansa cikin wannan babin, libayanihi, dan bayanin sa, wartifa iskalihi, da ɗauke iskalinsa na bayani. To abin da ke faruwa a cikin irin wannan, me ake neman a sanar da mu, me ake neman ka sani? Ka san duk wani lamari yana fitowa daga Allah ne. Kowane abu yana fitowa daga amra ne, daga Allah ne. Allah ne mai horo da komi da komi, wai ma wajen bin Allah, wai ma sabawa Allah. Shi shedan ya yi ƙaurin suna ne da ƙabihil amali wal fi'li, saboda haka komi ana nasabta masa ne. In aiki mai kyau ne sai a nasabta wa Allah, amma in aiki mummuna ne sai a nasabta a bar shedan ne. To sai aka fi rinjaye saboda son zuciya, saboda son zuciya ya yi yawa, ba a ganewa abun ya fito ne daga wajen Allah ko kuma in ka gane komi daga Allah ne, shine wani lokaci kake ganin 'yan haƙiƙa suke hargitsewa. In sun zo level ɗin da ba za su yi tamyizi ba, sai a haɗa a ce komi daga Allah ne, amma ƙarya ne wajen aikinsu, ƙarya ne. Komi daga Allah ne, haƙiƙa haka ne, amma komi daga wajen Allah ne, akwai abubuwan da yake ƙabihi wanda aka nasabta shi da aikin shaiɗan, akwai abubuwan da yake hasani wanda aka nasabta shi da aikin annabawa. Ma asabakum min musibatin wa ma asabakum min sayyi'atin fa min nafsik, wa ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Haka abin yake tafiya. In mutum ya zo wannan wadin, in ya cuɗe, to ba zai iya ware Karatun ba. Shi kuma ba zai yi ka ware karatun ba sai da malami sosai. Sai da malami sosai. Ai an sani, an sani ɗa sunansa ɗa, haka ne? Ɗa in mutum ya kwanta da mace aka haifi ɗan, sunan shi ya kwanta da mace an haifi ɗa, haka ne? Ba na tsammanin ana musu haka. Amma me Allah ya ce? Fankihuhunna bi izini ahalihinna. Idan za ka auri macen, ka aure ta bi izini ahlihinna, da izinin ahalinsa. Amma fankihu ma ɗaba lakum, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Abinda ake nufi, fankihu ma ɗaba lakum, ka auri matar da ta yi maka, ai wanda ta yi ma daɗi. Akwai wayanda suka tafi, shi yasa ba sa aure sai sun gwada matan sun ga ta yi musu, saboda ma ɗaba lakum. Allah ya ce. Kaga irin wannan bambancin, ka gane me ake nufi saboda fiƙihun ƙur'ani, sai ka gane me ake nufi tukunna ka shiga wadin. Amma fankihu ma ɗaba lakum, haka Allah ya ce. Sai nan ya ce fankihu wannan bi izini ahalihinna. Abinda mutum yake kwanciya da matarsa irinsa ɗaya ne yake kwanciya da karuwa. Ƙarya ne? Haka ne. Wannan ma'azuni ne, kaga hasanatun kenan. Wannan kuma gairu ma'azuni ne, kaga sayyi'atun kenan. Fa min nafsik, abin zai koma kanka. Idan mutum aka zo, shin ɗa da aka haife shi, in aka tashi aihuwan mutum, bashi kawai. In aka tashi aihuwan mutum, in aka tashi aihuwan mutum, to ai sheda ne ya, kuma gashi baya nan, ba lokacinsa ba ne. In aka tashi aihuwan mutum, idan mutum ya zo duniya aka haife shi da ɗan zina da ɗan aure, me bambancinsu a sura? Akwai? Za ka iya a zo a ajiye maka su, a ajiye ka a ce ga wayannan dukansu, wannan matarsa ta haihu ya kwanta da ita, wannan ma matarsa ta haihu, amma mata ana cewa aure maharul bagai, maharu kuɗin da ka biya kai fasikancin da ita, ana kiran shi maharu, sadaki, maharul bagai, haka hadisi yake kira. To ya za ka yi ka bambance ka ce wannan ɗan halal ne, wannan kuma ba ɗan halal ba ne, ya za ka yi? To irin wannan abu ne yake cakuɗawa sai rikitar da 'yan haƙiƙa, sai su fito su yi abin da su ga dama. Daga sun je wai za a zalama alaihim kamu, daga sun zo gurin da suka rikice shikenan kawai sai ce komi halal ne. To ba haka ba ne, sai ka sha wuya ka mayyaze ka fito da abin yadda yake. In ka yi haka, fine and good, ka tsirata da kanka ne. Idan kuma ka ce a tafi hakan, to ƙarya ne, ƙarya ne. Ai ana ne, me yasa an sun ce komi halal ne ba sa neman osu?
Me yasa? Tunda komai halal ne, kuma duk yawancin halal din daga shaye-shaye sai mace, su ne mafiya yawa. Amma in na zo in da ka ƙwace mun kuɗi na, tunda komi halal ne, in ka san da ka daku ba za ka taɓa ba. Haka ne? Ta haka abubuwan yake. Saboda haka kowane abu a mai da shi mizaninsa, ya tsaya a mizaninsa, shine iya gaskiya. Amma in mutum ya ce bai yi mar ba, zai yi abin da ya ga dama kaza kaza, wannan ba aikin Shehu Ibrahim ba, aikin Shehu Ibrahim ba, ba aikinsa ba ne, ba aikinsa ba ne. An yi mana ƙwangi, an yi mana ba abin da ba yi ba, ba abin da ba yi ba akan ɗariƙa, akan iyayenmu. To sai abin da za mu duba, ni dai alhamdulillah, alhamdulillah, na fi kowa sanin kaina. A haka ina da shekara 63, amma ban taɓa yin zina ba. A kira mu malaman izala mu yi rantsuwa da su a shekarun da muke tare da su, za a samu kamammu. Amma wanda suka zagi iyayenmu mafiya yawa fasikai ne.
Allah ƙara lafiya.
Mafiya yawa, mafiya yawa ba a ba su amanan mata su tafi da su aikin haji, saboda suna neman su ƙwace ne. Abun bai komo kan kuma Allah ke. Saboda haka an cuci iyayenmu sosai, an cuce su, amma wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wannan an yi blackmailing ɗinsu cikin abubuwa da yawa, an nasabta musu fasikanci, amma ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne ko kaɗan. Mun gode wa Allah, kuma Allah ya da yadda muka zo haka za mu koma, albarka annabi ba za mu yi wani abu na sabon Allah ba, kuma Ubangiji ne zai kare mu, ba ƙarfin mu ba ne. Fawalna umuruna ila ahliha. Amma wa'innan abubuwan su ne aka ta shigarwa, shi yasa ake in aka zo sai a ce aikin shi Ibrahim aiki ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Ba wanda zai zamo irin haka a cikin waliyai ya zamo aikinsa. Makaram gallawa, inda hakan ne to da tuntuni lamarin ya ɓaci, tuntuni lamarin zai ɓaci, ba zai yi ba. Tun da gamuna ‘ya'yansu ne mu, kuma ga irin yadda Allah ya mana. Ba babu ɗan ɗariƙa wanda yake fasiki ba, ba shi nake nufi ba, amma ba aikin iyayenmu kenan ba, ba shi ne ba. Amma akwai fasikai, akwai kuma da Allah. Shin Allah bai haramta zina ba? Musulmai ba sa yi? Sai a ce annabi ne ya sa su? To ai rashin adalcin kenan. Allah bai hana, manzo Allah bai hana shan giya ba? Musulmai ba sa sha? Sai a ce annabi ne ya sa su? Wala taziru waziratan. Jama'a mu dinga fahimtan abu, mu dinga fahimta, ƙwaƙwalwar mu ta dinga yin caji, tana ɗauko abin da ya cancanta ta aje. Kuma duk abin da ba sani ba a yi tambaya, a tambaya. Ni ina ba da lokaci na daman tambaya, duk wanda yake da magana a kaina ya yi tambaya, ya rubuta ya bayar a tara.
Ina da lokacin da zan ba, in tambayin ta yi yawa zan ba da lokaci, sai in raba sau biyu a amsa fatawa, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, sai mutane su sani. Li halaka man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyana. Wallahu ala ma naqulu shahidun. Allah kiyaye. Za mu shiga sidiq a ƙawali sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za mu tsaya nan, amma lallai mu dinga lura da komai. Lani yahdiyallahu laka rajulun wahidun khairun laka min humri nani. Mutum ɗaya ya fahimci abin da kake, ya gane abin da ya fi a baka Mercedes guda masu yawa. Shirya ake buƙata. Allah ka mana. Hasbi qadimullahu hasbil baqi.
وله يأخذ وليس
Bi tasarta inani magalu wa bila fili masubu.
يسير يسير.
وقرادو إنك القدير أريانا إنك المريد ولا يكون غير ما تريد. وكيف تنزل له ماذا يريد لتنتقي من العدو هنا. لا تبكي من آثار إلى آدم فقد بقى من الإنادة.
عليه ورسولهم عليه.
ولتؤنني سوري وزدني خيري والكسر من الأسور ميري.
في من
إنا بني أمر دعوت الصمد عسى نصر قريبا يكفي. متين يا متين يا متين بك استجرت اسمع أكون. لم يقع شيء ولا خفيفا لا علم لا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة للعبد ولا أنت الذي تسمع ما أقول. كل الذي طلبت منك أجل. يا رب بالماء لتم أسره وهم الذي قاربه ونصره.
حبيب صل على
مبتالي وآله وصحبه الأبرار. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح
وقل قولك من سبقنا سر لك لك ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مدار لازم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين.